بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 22 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, daidai da 5 ga watan Januwari shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 72 daga cikin jeren giyar tafsirin kasusuwan tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin Suratul Baqara ne. Kamar da muke faɗi kullum, Suratul Baqara ta sauka a Madina ne. Madina babban birni ne wanda ya tattaro mutane mabiya al'adu daban-daban, masu aƙidoji iri-iri, ƙungiyoyi da ɗariƙu mabambanta juna. Madina cibiya ce ta kasuwanci, Madina cibiya ce ta mulki, Madina kuma cibiya ce ta shiga da ficen al'umma iri-iri. Shi yasa Suratul Baqara ta tattaro duk waɗannan nau'uka baki ɗaya, a inda ta yi magana dangane da ainihin zallan muminai, ta tattauna dangane da tsantsar mushrikai kafirai, sannan ta ci gaba da magana dangane da munafukai. Maganganun sai kuma suka ƙarke akan Yahudawa da Nasara, musamman Yahudawa da irin makirce-makirce da suke wa addinin Musulunci. Karatu ya yi karatu a inda har muka kai aya ta 143, wato ta Suratul Baqara, aya ta 142, afwan, sayaqulu sufaha'u minan nas. Mun karanta wannan aya, mun tattauna fassararta, muna kan tattauna wasu hukunce-hukuncenta, lokaci ya ƙure mana. Sannan na biyu, Allah cikin arzikin shi ya azurta mai ja mana baƙi a tafsirin da ya gabata, Malam Salisu Mu'azu, da samun makaranta a Jami'ar Musulunci da ke Madina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka a cikin haka gare shi da al'ummar Musulunci baki ɗaya. Malam Umar ɗaya daga cikin malamai ne a makarantar nan, shi zai ci gaba da jan baki insha Allahu ta'ala. Da haka malam, bismillah, daga inda Allah yake cewa sayaqulu sufaha'u minan nasi. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا، ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب، يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To lokacin da al'amarin sauyin alƙibla ya faru a Madina, kamar yadda muka gabatar a baya, isowar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Madina ya yi watanni 16 zuwa 17. Idan ya tashi sallah yana fuskantar Baitul Maqdis. Wannan fuskantar Baitul Maqdis da yake yi, sai kuma abin ya haifar da tsegungumi da gulmammaki daga nau'ukan kafirai baki ɗayansu, tun daga munafukai waɗanda baƙaƙen kafirai ne, Amma suka shigo cikin addinin Musulunci, kullum suke ƙoƙarin haifar da fitintunu ta hanyar tayar da shubuhohi waɗanda za su taimaka wajen gaza fahimtar da addinin Musulunci ga waɗanda ke ƙoƙarin fahimta, da Yahudawa da mushrikai da makamantansu. Bayan wannan lokaci sai Allah Maɗaukakin Sarki ya juyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cewa ya juya ya ci gaba da fuskantar alƙibla ta Ka'aba. To kuma shi kenan, madadin Yahudawa su murna cewa ai mutumin nan ya dawo kan alƙiblar mu a lokacin da ya zo garin nan. Amma a wannan lokacin da ya zo yana fuskanta alƙiblar Baitul Maqdis, sai suka rinka cewa a tun da ya dawo zuwa ga alƙiblar mu, to kwanan nan ma zai dawo kan addinin namu. A daidai lokacin da su kuma munafukai suna cewa to ya ruɗe, da yana Makka yana kallon Ka'aba, yanzu kuma ya dawo Madina ya koma yana kallon Baitul Maqdis. Su kuma mushrikai suke cewa to in ya kasance Makka da yake kallo, Ka'aba da yake kallo ba yana Makka, idan daidai ce me yasa ya batta? Idan kuma Baitul Maqdis ita ce daidai, to me yasa a da bai fuskance ta ba? Don haka Muhammadu ya rasa inda zai fuskanta wajen bauta wa Ubangijin shi. To waɗannan maganganu gaba ɗaya sai Allah ya tattara masu yin su ya kira su da laƙabi guda. Sunayensu dai mabambantan sunaye ne: munafiƙai, Yahudawa, mushrikai. Amma sai Allah ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas. Yanzu ka ji wawaye daga cikin mutane sun ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me ya karkatar da su? Me ya raba su daga alƙiblar da suke a kanta? Wannan ishara ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake akan abin da za su faɗi tun kafin su faɗi ɗin, kuma suka zo suka faɗi ɗin. Shi ya sa ya ta'abiri da cewa sayaqulu sufaha'u, wawaye daga cikin mutane za su ce kaza, kuma suka zo suka faɗi ɗin. Sai Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ka ce gabas da yamma ai duk na Allah ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma Allah na shiryar da wanda ya so zuwa ga hanyar da take ita ce daidai. Allah Maɗaukakin Sarki shiryar da mu hanyar da ita ce daidai. Saukar wannan aya ba da jimawa ba sai ga Yahudawa suna faɗin ire-iren waɗannan maganganu, mushrikai na faɗi, munafikai suna faɗi. Wannan sai ya ƙara tabbatar da mu'jiza ta Alƙur'ani akan cewa lallai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi, to babu makawa ainihin sai ta faru. Malamai suka tattauna dangane da matsalolin da in ba ku manta ba mun wuto su a baya, sai dai jirwaye nake ɗan so in musu. Shine, shin a wace sallah ce aka fara juwa ainihin alƙibla? Domin riwayoyi sun zo, wasu sahabbai sun ruwaito sallah azhar, wasu sun ruwaito sallar la'asar, wasu sun ruwaito sallar asuba. Hakikanin abin da ya faru, kowane sahabi ya ba da labarin iyakacin abin da ya gani ne, amma gaskiyar lamari abin ya faru labarin bai kai wa wasu ba sai a sallah asuba. Kenan tun kafin sallah asuba an sauya alƙibla. Abin ya faru tun kafin sallar la'asar, don haka wasu sai a sallar la'asar ne so gani. Abin ya faru tun kafin ainihin sallah azahar, don haka sai a sallah azahar ne wasu so gani. Don haka kowane sahabi sai ya je ya ba da labarin abin da shi iyakacin abin da ya gani kenan. Don haka malamai suka zo suka tattauna dangane da cewa shin to takamaimai wacce sallah ce daga cikin sallolin? Gaskiyar lamari, magana da malamai suka fi rinjaya a kai ita ce sallah azhar. Abin ya faru ne, dokar ta sauka ne kafin sallah azhar. A sallah azhar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga ya juwa alqibla. Masu ba da labari suka je suka ba da labari, wasu suka je suka ainihin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar la'asar. Haka har zuwa ainihin abin da ya faru a sallah asuba, wasu suka je suka ba da labari a wasu masallatayya. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Bayan wannan sai matsala ta gaba wadda malamai ainihin suka tattauna cewa shin wace tazara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana yin sallah a Madina yana kallon Baitul Maqdis kafin ya koma yana kallon Ka'aba? Haƙiƙanin al'amari, kamar da kaji hadisi ya bayyana, hadisin yana cikin Bukhari ne, cewa watanni 16 ne zuwa ainihin 15, watanni 16 zuwa ainihin 17. To sa'an nan wannan juyawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya daina fuskantar wato Ka'aba, ya koma yana fuskantar Baitul Maqdis, shin ijtihadi ne, wato ra'ayi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da fahimtar shi da ya wadda ya yi haka ne domin ya jawo hankalin Yahudawa cewa ai kun ga addinin ma nawa da naku akwai inda muka haɗu da dama, tun da gashi yanzu har na dawo ina fuskanta alƙibla ko? Wasu malaman haka suka yi fassara cewa ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, wato ba wahayi ba ne. Daga cikin waɗannan malamai akwai Ikrima da Al'imamu Abul Aliya daga cikin malaman tabi'ai. Wasu malamai kuma kamar su Al'imamu Tabari su ko cewa suka a an bawa Annabi al'amarin a hannun shi ne, in ya ga dama ya fuskanci alƙiblar Baitul Maqdis, in kuma ya ga dama ya ci gaba da fuskantar Ka'aba. To sai ya zaɓi cewa bari ya fuskanci ainihin alƙibla ta Baitul Maqdis a wannan lokaci. Al'imamu Zajjaj da ya amintu da wannan magana sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka ne don ya gwada hankalin mushrikan Makka. Magana ta uku wadda mafi yawancin malamai a kanta suke kuma ita ce daidai, ita ce ba da ra'ayi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juya ba, kuma ba zaɓi aka ba shi ba, doka ce, duk da ike dokar ƙarara ta bayyana a Ƙur'ani ba, cewa ya bar fuskantar Ka'aba dawowar shi a Madina ya ci gaba da fuskantar Baitul Maqdis. Don haka waɗannan malamai suka yi ainihin hujja da inda Allah yake cewa wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ir rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Ai alƙiblar da da kake kanta ba mu ainihin wato sanya ta ba don sai don mu gane su wane ne za su dawo su bi manzo daga waɗanda ainihin za su fanɗare mishi. Ma'ana kenan ita wannan alƙibla ba Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fuskanta, Baitul Maqdis, wane ne ya ɗora shi a kanta? Allah ne ya ɗora shi a kanta. Don haka yanzu da ya dawo ya ce mishi ya fuskanci Ka'aba, umarnin Allah ne ya yi, kuma can dokar Allah ce ta sa ya bar haka. Saboda haka gaskiyar lamari, daga cikin waɗannan malamai akwai malaman sahabbai irin su Abdullahi dan Abbasin, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Wannan magana ita ce daidai. Doka ce Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya bar wannan alƙibla ta ainihin Baitul Maqdis ya dawo alƙibla ta Ka'aba. To hakan nan ainihin kuma malamai sun tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa dangane da wannan aya. Daga ciki akwai masail na usul. Suke cewa fi hadhihi al-aya dalilun wadihun ala anna fi ahkamillahi ta'ala wa kitabihi nasikhan wa mansukha. Ina karantowa ne daga Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, wallafar al-Imam al-Qurtubi. Mas'ala ta shida, Qurtubi ya ce wannan aya dalili ce ƙarara akan cewa ashe hukunce hukuncen Allah waɗanda suka zo a cikin ainihin wato littattafan shi har da Alƙur'ani, akwai dokokin da suka shafe wasu, akwai kuma dokokin da aka shafe su. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Babu wata aya da za mu ainihin shafe ta ko kuma mu sa ka batta ko ka manta ta, sai mun zo da irinta ko kuma wadda ainihin ta fita. Malaman musulunci duk sun haɗu akan haka, in ba wasu 'yan tsiraru kamar yadda bayani ya gabata can a baya, waɗanda suka fanɗare cewa dokokin Allah bai yiwa wata ta shafe wata. Amma mun bayyana kuskuren da ke tattare da wannan magana, domin ai su kansu littattafan Allah wasu sukan zo su shafe wasu, kamar yadda ainihin Injila ta zo ta shafe da yawa daga cikin hukunce-hukuncen da suka zo a cikin Attaura, da Alƙur'ani kuma ya zo gaba ɗaya sai share su gaba ɗaya, ya zama babu wani littafi wanda za a yarda da shi a matsayin littafin Allah saukakke har duniya ta tashi karɓaɓɓe sai Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.
Sannan malamai suka sake cewa wa dallat aidan ala jawazi naskhi sunna bil Qur'an. Har wa yau kuma wannan ainihin wato aya tana nuna kenan ashe Alqur'ani zai iya zuwa da hukunci wanda yake sunna ta zo da shi, amma kuma sai Alqur'ani ya shafe ainihin na sunna. Sai ce wa zalika anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallam salla ila Baitul Maqdis wa laysa fi zalika Qur'an. Ai kun ga lokacin da manzon Allah yake fuskantar Baitul Maqdis yana sallah, babu wata aya Alqur'ani da ta sauka. Kenan sunna ce ta tabbatar da sallah a fuskanci Baitul Maqdis. To amma lokacin da aka zo za a koma ana fuskantar Ka'aba, menene ya sauka? Alqur'ani. To kenan Alqur'ani yana shafe sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ce falam yakun al-hukmu illa min jihati sunna. Daga sunna ne aka samu hukuncin cewa a fuskanci Baitul Maqdis. Thumma nusikha dhalika bil Qur'an. Sannan sai aka zo da Alqur'ani aka shafe wannan hukunci. Wala hadha yakunu kunta alaiha bima'ana anta alaiha. الثامنة فيها دليل على جواز القطع بخبر الواحد. Wannan aya dalili ne akan cewa labarin mutum ɗaya ko hadisin mutum ɗaya ya isa ainihin a karɓe shi kuma a yi hukunci da shi yanke. Wa zalika anna istiqbala Baitul Maqdis kana maqtu'an bihi min ash-shari'ati indahu. Domin dai kaga cewa a fuskanci Baitul Maqdis to shari'a ce wadda yake tabbatacciya a wurin musulmi a wannan lokaci. Thumma inna ahla Quba, mutanen Quba, in ba ku manta ba mun karanto hadisan su a karatuttukan baya. Lamma atahumul ati, yayin da wani mutum ɗaya rak ya je ya same su, tare da cewa dukkaninsu sun gamsu akan cewa ana fuskantar Baitul Maqdis ne ana sallah, amma suna cikin sallah sai mutum ɗaya ya je, fa akhbarahum, ya ba su labari, anna al-qiblata qad huwilat ila al-masjid, cewa al-qibla fa an juya ta zuwa ga al-masjid al-haram, zuwa ga Ka'aba. Qubilu qawlahu, sai suka karɓi maganar wannan mutum ɗaya. Wastadaru nahwal Ka'aba, suna cikin sallah sai suka juya suka fuskanci Ka'aba. Fatarakul mutawatir bi khabar al-wahid. Dukkansu suna da wancan labari na cewa sallah ana fuskantar Baitul Maqdis ne, kuma ma suna yin sallah akan haka. Don haka bayani dangane da cewa Baitul Maqdis ake fuskanta bayani ne wanda yake ya zo ta hanyoyin riwayoyi masu dama birjik, amma sai suka yi watsi da wannan, sai suka ɗauki wannan labari na mutum ɗaya. Wa huwa maznunun, a halin za a iya kallon shi kamar abin zato ne in aka gwada shi da ɗimbin bayanan da suke da su masu yawa ta hanyoyin mutane gaba ɗaya cewa Baitul Maqdis ake fuskanta. Don haka aiki da hadisi wanda yake ainihin na mutum ɗaya abu ne wanda yake yanke, malamai sun amintu akan haka. Amma Mu'tazila da ake kira 'yan Kala Ƙato, waɗanda daga cikinsu suka yi karatu, su ne suka rinka rubuce-rubuce cewa ba a karɓan hadisin mutum ɗaya gaba ɗaya, wasu kuma su ce ba a karɓe in ya shafi matsalar da ta shafi aƙida ko kuma siffofin Allah ko makamantan haka. Waɗannan maganganu nasu ba daidai ba ne, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. التاسعة وفيها دليل على أن من لم يبلغه الناسخ أنه متعبد بالحكم الأول. Wata mas'ala da muka tattauna irin ta nan a cikin karatun Kitabul Kaba'ir a ƙarshen babin sihiri, kabira ta uku. Shin mutumin da yake aiki da wata doka a halin Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da annabin wannan zamani wata doka wadda ta shafe wannan ibada da wancan mutum yake da waccan doka wadda shi fa bai san an shafe ta ba, amma kuma shi yana nan yana ibada da ita, shin me za a kira wannan aiki da yake yi? Ibada za a kira ko kuwa shirme, tunda dai bai sani ba? Malamai suka ce a nan ibada za a kira, domin yana da yaƙinin cewa wannan ita ce doka Allah. An fahimta jama'a? Kenan duk wanda bayani bai kai gare shi cewa doka kaza da kake aiki da ita an shafe ta ba, to wadda yake da ita a hannu ita ce doka. Khilafan liman qala inna al-hukm al-awwal yartafi'u bi wujud an-nasikh la bil ilm bihi. Sabani wadanda ke cewa ai da zaran wata doka ta sauka, ka santa ko baka santa ba, to waccan da kake aiki da ita ta zama shirme. Wannan magana ta su, gaskiyar lamari jama'a, kuskure ne. Fa'idar wannan saɓanin shine, shin yanzu idan labari ya isa ga wancan mutum daga baya, zai sake salloli da ibadojin da ya yi, Shine fa'idar saɓani. Waɗanda suka ce ai ibadar da yake yi ibada ce domin iya abin da ya sani kenan, to a fakaice suna cewa kenan ko ba daga baya bayani ya zo mishi na cewa an shafe waɗannan ibadojin, to ba zai maimaita su ba, don a san da yake yin su yana da yaƙini. Waɗanda ke cewa kuma saukar waccan doka, duk da bai da masaniyar ta sauka ita sabuwar, to saukarta ta kashe wannan da yake aiki da ita kenan, suna cewa ran da ya samu bayanin sabuwar dokar, to zai ƙirga adadin kwanaki da adadin ibadojin da ya yi domin ya sake su. Waɗannan matsaloli matsaloli ne waɗanda yake na ijtihadi, amma abin da yake daidai shine Allah Maɗaukakin Sarki baya kallafa wa mutum sai abin da Allah ya sauƙaƙe mishi na masaniyar ibada ko makamantan haka. العاشرة، مسألة 10، وفيها دليل على قبول خبر الواحد، وهو مجمع عليه من السلف معلوم بالتواتر من عادة النبي صلى الله عليه وسلم في توجيهه ولاته ورسله آحادا للآفاق. Wannan karatu da muke, jama'a, yana tabbatar da cewa in dai mutum ɗaya zo ba da bayani, to za a iya karɓe. Duk malaman farko daga cikin salafus salih sun haɗu akan haka, domin wannan abu ne wanda yake tabbatacce, kowa ya san shi. Ba don kuma ba saboda yana daga cikin al'ada Annabi sallallahu alaihi wasallama tura ɗaiɗaikun mutane domin isar da saƙo zuwa ga ɓangarori na duniya masu yawa. Yu'allimun nasa dinahum, ya ce wani je ka karantar da mutane kaza addininsu. Mutum guda ne, kaga duk abin da ya zo musu da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi shi kadai, wajibi ne su ansa. Fayablughuhum sunnata rasulihim sallallahu alaihi wa sallam min al-awamir wan nawahi, su isar musu da saƙonnin Annabi cewa Annabi ya ce ayi kaza kuma ya ce a bar kaza. الحادية عشرة، مسألة 11، وفيها دليل على أن القرآن كان ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا بعد شيء. Wannan karatun da muke yana nuna mana karatun Alqur'ani ko kuma wahayoyi da dokoki na Alqur'ani sannu sannu suke sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi halin ba'da halin, sannan kuma Allah madaukakin sarki na saukar da su ne bayan wani hali sai a saukar, bayan wani lokaci sai a saukar, ba a lokaci guda ba. Ala hasabil hajati bihi, ala hajati ala hasabil hajati ilayhi, da gwargwado yadda buƙata ta kama. Hatta akmala Allah dinahu, har sai da Allah ya cika wa Annabi addinin shi, kama qala, kamar yadda Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau na cika muku addinin ku. Wannan ishara ce akan kai ma malami haka zaka haƙura kana ta karantar da mutane kaɗan kaɗan har a kai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a sauka ko kuma a samu cikakkiyar fahimta abin da ake so a fahimta na saƙon addinin Musulunci. Duk yadda kake da hamasa su fahimta, ka bi su sannu sannu har ya kai ga lokacin da za su iya fahimta. Sannan kuma za ka rinka duban yanayi da hali. Ba wai duk abin da ka sani za ka ce a rana tsaka za ka juye musu ba. Akwai abin da ka san shi amma yanayi bai kama ka karantar da su ba, sai ka bari sai lokacin da yanayi ya kama. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Waɗannan hukunce-hukunce dama mun tattauna da dama daga cikinsu, sai dai na tsaya na yi mana bita su ne saboda an kwana biyu ba a yi karatun ba. Alhamdulillahi, yanzu dai karatun ya dawo kamar yadda aka ji, insha Allah ta'ala. Allah ya ce: "Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata." Na'am.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف
Maɗaukakin sarki ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Haka nan ya ku musulmi muka sanya ku maɗaukakiyar al'umma, ma'anar wasatan kenan a nan, al'umma maɗaukakiya wadda ta fi kowace al'umma daraja. Litakunu shuhada 'ala nasi, don ku wayi gari ku shaida ga mutane a ranar alkiyama. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ko kuma Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zama shaida a kanku. Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ai alƙiblar da ka kasance a kanta watanni 16 zuwa 17 kana fuskantar Baitul Maqdis, ba mu mai da kai kanta ba illa li na'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Mun yi haka ne ba don komai ba sai don mu san wane ne zai ci gaba da bin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan su wane ne kuma za su juwa da baya su yi ridda su koma kafircin da suka baro. Wa in kanat illa lakabira, wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Ko da yake mas'alar sauya alƙibla a dawo da kai daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba al'amari ne mai girma, al'amarin yana da nauyi ƙwarai da gaske, sai dai ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki shiryar da su babu wani nauyi, domin dama wane ne ya ce a fuskanci Baitul Maqdis? Allah. A bisa harshen wa? A bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in dai har kana da imani, kana kan shiryar da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa a kai, yaddarka da manzo ranar farko ita take tursasa maka duk inda ya ce a kaɗa sai a kaɗa. Shi yasa wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Ko da yake al'amarin yana da nauyi, sai dai ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su babu wani nauyi. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Allah Maɗaukakin sarki bai yi muku haka ba ya ku musulmi don ya tozartar da imanin ku, wato sallar ku. Tambaya ce suka rinka gangarowa, to cewa yanzu mutanen da suka bauta wa Allah a watanni 16 zuwa 17 ɗin nan suna fuskantar Baitul Maqdis, suka waye gari suka mutu kafin a samar da komawa zuwa ga Ka'aba wajen sallah, ina matsayin sallar su? Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Ai Allah Maɗaukakin sarki ba zai tozartar da imanin ku ba. Abin da yake nufi da nan sallah, domin babu wanda yake iya yin sallah sai wanda yake da ainihin imani. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Lallai dai Allah yana da matuƙar tausasawa, yana da kuma matuƙar tausayi ga ainihin mutane. Wannan aya tana ɗauke da matsaloli waɗanda daga cikin matsalolin su ne tattaunawa dangane da ma'anar wasata. Wasata shin tana nufin tsaka-tsaki ne ko kuwa tana nufin daraja? Gaskiyar lamari tana nufin al'umma wadda take da daraja. Amma wannan baya kore cewa wannan al'umma Allah Maɗaukakin sarki ya mai da ita al'umma ce adila, al'umma ce ta gari wadda ba ta da zalunci, ba ta da takaitawa, ba ta da kuma ainihin wato wuce iyaka. Shi yasa ainihin wato sai al-Imam al-Qurtubi da ya zo sai ya ce al-ma'ana wa kama anna al-ka'abata wasatul ardi, kamar yadda Ka'aba take tsakiyar duniya, kazalika ja'alnakum ummatan wasata, to kuma sai muka sanya ku al'umma ce tsaka-tsaki. Ai ja'alnakum dunal anbiya'i, sai muka sanya ku ku al'umma Annabi Muhammad ba ku kai daraja annabawa ba, wa fawqal umami, amma kuma kun wuce sama kuke da darajar duk wasu al'umma. Kun ga tsaka-tsakin kenan, yana son ya fitar da wasatiyya din ne a nan. Malam ya ce wal wasatu al adlu, abin da ake nufi da alwasat shine al'adl, abin da yake ainihin wato daidai wa daida, wanda ya fi kowanne daraja. Sai ce wa aslu hadha anna ahmad al-ashiya'i awsatuha. Abin da yasa a Larabci asalin abin da aka fi kowanne yabawa shine wanda ya zama tsaka-tsaki, bai ƙetare haddi ba, bai kuma ainihin gaza ba. To shine kenan abu mafi daraja. A taƙaice, abin da aka fi yabawa shine abin da yake mafi daraja. Yace rawa Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi qawlihi ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata.
Qala adla. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi ya fassara ainihin ummatan wasata da cewa ainihin adla, wato al'umma da take adila, al'umma da take nagartacciya. Qala Tirmidhi da ya rawaito wannan hadisi daga Abu Sa'id ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi kyakkyawa ne kuma wannan hadisi ingantacce ne. To malamai sun tattauna maganganu masu yawa dangane da ainihin magana akan ainihin wasata ɗin nan, an kai an komo, amma dai abin da yake nufi a wannan wuri shine maɗaukakiyar al'umma, al'umma mafificiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki zai amintu da wannan al'umma a ranar alkiyama, ya sanya su su zama kamar yadda ainihin yake faɗi cewa ainihin za su zama suna shaida akan al'ummomi, su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya manzon Allah ya ba da shaida a kansu. Hadisi ya zo sahihi a cikin ainihin wato Musnadul Imam Ahmad, tare da cewa Bukhari ma ya ruwaito makamancin haka. Abu Sa'id yake cewa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama yud'a Nuh yawm al-qiyamah fa yuqalu lahu hal ballaght. Za a kira Annabi Nuhu a ranar alkiyama a ce da shi, Nuhu, ka isar da saƙo kuwa? Fa yaqulu na'am, sai ce ƙwarai da gaske. Fa yud'a qaumuhu, sai a kira mutanen Annabi Nuhu. Fa yuqalu lahum, sai a ce hal ballagakum, Nuhu ya yi muku wa'azi, ya isar muku da saƙon Allah? Fa yaquluna ma atana min nadhir, mu tun da muke ma wani mai gargaɗi bai taɓa zuwa ba, ba ma wai Nuhu ba, mu ba mu taɓa jin wani mai gargaɗi ko mai wani wa'azi ba. Wa ma atana min ahadin, ba wanda ya taɓa zuwa wurin mu. Fa yuqalu li Nuhin, sai a ce wa Nuh, to Nuhu, ka ce ka isar da saƙo, su kuma sun ce ƙarya kake, su ne wa'azi ma bai taɓa zuwa wurin su ba, ba ma kai ba, su ba su ma taɓa jin wani mai wa'azi ba. Sai a ce wa Nuhu, man yashhadu laka, waye zai shaida ka akan cewa gaskiya ka isar da saƙo? Fa yaqulu, sai ce Muhammadun wa ummatuhu, Muhammad da shi da al'umma shi. Qala fa dhalika qawluhu. Idan Annabi Nuhu ya ce Muhammad da al'umma shi su ne za su shaida gare ni, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to wannan ita ce fassarar magana Allah da ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada har zuwa ƙarshe. Qala wal wasatu al adlu. Fatud'aun, manzo Allah ya ce sai a kiraye ku ko al'ummata, fatashhaduna lahu bil balagh, sai ku yi shaida Annabi Nuhu ya isar da saƙo. Thumma ashhadu alaikum, sannan ni kuma in yi shaidar ku. Menene madogarar al'umman manzon Allah akan cewa Nuhu ya isar da saƙo? Su ne waɗannan ayoyi da suka zo tun daga farkon Alƙur'ani har zuwa ƙarshen Alƙur'ani, wuri daban-daban Allah yake ba da labari dangane da gaskiya da manzancin Nuhu. Ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya cike Alƙur'ani da labarin Annabi Nuhu da sura sukutun da guda. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah Maɗaukakin sarki bayan duk ya gama ba da labari daban-daban, gutsure gutsure gutsure, ɓangare ɓangare na Annabi Nuhu, sai zo ya tattara ya ba da jimillar tarihin Annabi Nuhu, yadda Annabi Nuhu ya wa'azi, salon irin yadda yake wa'azin, irin lokuta da irin yadda yake bibiyan mutane, da irin yadda yake haƙuri, da yadda yake haɗawa da dangana da addu'a da sauransu. Waɗannan su ne dalilan musulmi dangane da shaidar da za su iya bayarwa. Su kuma musulmi in aka waiwaye su cewa to wane ne zai shaida ku akan gaskiyar waɗannan jawabai, sai su ce Annabi Muhammad shine sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu. Shi kuma annabi wa zai shaida shi? Wa kafa billahi shahida, Muhammadun Rasulullah. Allah Maɗaukakin sarki shine zai shaidar annabi cewa shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka jama'an musulmi, kun ji wannan. Na daga cikin irin wannan shaida da Allah Maɗaukakin sarki yake ishara a cikin Alƙur'ani ko cewa tun a nan duniya ma kafin a je lahira wannan al'umma za su ba da shaida Allah ya karɓa. An Abul Aswad qala annahu qala, Abul Aswad tabi'i ne, ya ce Ataitu madinata fawafaqtuha wa qad waqa'a biha maradun. Na isa Madina, sai na samu cewa annoba ta rashin lafiya ta afko wa Madina. Fahum yamutuna mautan zari'a, mutane na mutuwa ɗaya bayan ɗaya, mutuwa cikin gaggawa. Da la'asar wannan ya rasu, an kai shi, an dawo magariba ma wannan ya rasu, wane ya yi kwanan keso, an kai shi, ana dawowa wannan, haka mutuwa ɗaya bayan ɗaya, annoba ta faru a Madina. Fajalastu ila Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sai na samu wuri na zauna a wurin Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Famarrat bihi jinazatun. Kun ji dalilin da yasa ya kawo waccan shimfiɗa. Mutuwar ta yi yawa ne, da ka zauna sai ka ga gagawa za a wuce. Kana shiga cikin gidanka sai a ce fitowa da ya rasu. Ya ce ina zama wurin Umar sai aka zo za a wuce da gawa. Fa usniya ala sahibiha khaira, jama'a suka faɗi alheri, suka ba da shaida ta alheri game da wannan gawa. Fa qala, sai ainihin Sayyidina Umar ya ce wajabat, ta tabbata. Thumma marra bi ukhra, ana zaune sai ga wata gawa kuma an zo za a wuce da ita. Kun gane hikimar shi ta shimfiɗa farko da ya tun farko ya ce ana mutuwa ba mutuwa. An gama da wannan, sai kuma ga wannan ita ma an zo za a wuce. Fa usni alaiha sharra, sai mutane suka faɗi sharri a kanta. Fa qala Umar wajabat, sai Umar ya ce ta tabbata. Fa qala Abul Aswad, sai Abul Aswad mai riwayar wannan hadisi ya ce ma wajabat ya amiral mu'minin, ran sarki ya daɗe, mecece ta tabbata? Qala, sai ce qultu kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ai yadda ka ji na faɗi ɗin nan, to haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi cewa ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu aljanna. Musulmin duk da mutum huɗu suka ba da shaida ta alheri a kan shi, to aljanna ta tabbata gare shi. Qala Umar ya ce faƙunna, sai muka ce wa manzon Allah wa salafatun, ya manzon Allah, idan musulmi ya rasu ya samu shaida daga musulmi guda uku, za a karɓi shaidar su? Qala fa qala wa salasa, sai manzon Allah ya ce hadda mutum uku. Qala fa qulna wa ithnan. Umar ya ce muka ce manzon Allah mutum biyu in suka yi shaidan mutum? Qala wa ithnan, manzon Allah ya ce za a karɓi shaidar su. Thumma lam nas'alhu anil wahid. Sayyidina Umar ya ce sai dai kuma ba mu tambayi manzon Allah game da ainihin shaida ta mutum ɗaya ba. Allahu akbar. Wannan hadisi jama'a yana tabbatar mana da cewa tabbaci haƙiƙa ashe ba wai sai an je lahira ba, tun a nan duniya Allah yana karɓar shaidar wannan al'umma. Shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas. Allah ya sanya ku ku musulmi mutanen kirki ne, maɗaukaka ne, masu adalci, ba ku da son zuciya a wajen magana don ku yi shaidar mutane kuma manzo ya shaida a kanku. Wannan siffa da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta musulmi, haka ake neman dukkanin musulmi ya kasance in dai ya yarda shi musulmi ne. Amma in ya zama musulmi yana da zalunci a wajen magana, yana da rashin adalci a wajen ba da shaida, yana ƙoƙarin samun duk wata dama da ya yi ta ya ci mutunci ko ya zubar da mutuncin wani, to kamar ya ainihin cire kanshi daga jimillar wannan ainihin shaida da aka samu daga ainihin Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Don haka jama'a, dukkan lokacin da magana ta kama za ka yi, to ka yi ƙoƙari cewa masoyinka ne ko maƙiyinka, ka yi ƙoƙarin daidaita zuciyarka, wannan wasatiyya, wannan adalci, wannan nagarta, wannan ɗaukaka da mutunci da Allah ya siffanta wannan al'umma ta bayyana tattare da kai. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa wa addinin Musulunci asiri. Aka samu malaman da suka yi ta maganganu dangane da masu ruwaito hadisi, da waɗanda suka yi ta maganganu dangane da shugabannin ƙungiyoyi da ɗariƙu, ya zama malaman hadisi ne waɗanda ba su wa kowa ƙarya. Allahu akbar. Ya zama saboda faɗin gaskiya an tambayi Al'imamu Aliyu ɗan Abdullahi ɗan Madini game da mahaifin shi. Almajirai suka ce, ala gafarta malam, magana ce muka ji tana yawo a gari ana cewa wai mahaifinka mutum ne mai rauni, ba a karɓan hadisi wurin shi. Sai gyaɗa kai ce ƙwarai da gaske, abi da'ifun fala ta'khudhu anhu. Mahaifina mutum ne mai rauni, kar ku karɓi hadisi a wurin shi. Wannan yana nuna maka yadda al'umma ta kai matuƙa wajen adalci. Yayin da aka samu wasu suka shiga riga ta malanta, musamman malanta da cewa ta sunna ko kuma ta hadisi, amma sai ƙarya ta rinka bayyana a ɗabi'unsu da halayensu, sai suka ainihin zubar da mutuncin malaman hadisi, sai ya zama malaman hadisi sun shiga cikin rububi rububin maƙaryata da ake kallo. Amma wannan kai ya sa ka taɓa zama maƙaryaci. Ka tsaya akan gaskiya, kuma ka faɗa musu gaskiya, kuma ka kafe a kanta. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya haskaka zukatansu da karɓan gaskiya, za su iya tantance gaskiyarka daga ƙaryar maƙaryata. Saboda haka malaman hadisi na daga cikin waɗanda suka siffantu da wannan siffa daga cikin ainihin al'ummar musulmi. Malaman aƙida da tauhidi suna daga cikin waɗanda suka siffantu da wannan siffa wadda yake tsarki ya tabbata ga Allah. Ba a taɓa samun su da ƙarya ko faɗin magana ta son zuciya akan wani ba, sai dai ba a tsarkake su daga kuskure, domin mutane ne, malamai ne, ba annabawa ba ne, ba mala'iku ba ne. Kuskure na iya faruwa, amma ba dai a ce magana ta zo daga bakinsu wadda yake ta son zuciya ba. Misali, Al'imamu Abu Dawuda ya taɓa yin magana a kan ɗanshi Abubakar wanda ya littafin Kitabul Masahif. Wata rana a cikin jama'a ɗan ya ɓata mishi rai, sai ya zazzage shi, ya ce, "Tafi ka ba wuri, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi." Ya wartake shi. Malaman hadisi daga cikin ɗaliban Abu Dauda sai suka je sai suka ce Abubakar maƙaryaci ne, mummunan maƙaryaci, bi shahadati abihi, baban shi ne shi da cewa maƙaryaci ne. Ƙwararrun malamai masana da suka je sai suka ce a'a, ba zagi ne, ba hukunci ne irin na malamin hadisi da maƙaryaci ba. Ku da kanku a riwayar kun ce yawo wa uban shi laifi ne yana yaro, uban shi ya faɗi waɗannan kalmomi a kan shi, ba za ku hukunta shi da su ba. To yanzu kaga idan ka je ka ce Abu Dawuda ya ƙaryata Al'imamu Abubakar ɗan shi, don haka ɗan shi maƙaryaci ne, wanda da yawa wasu sun yi capitalizing, wasu sun jingina, sun dogara da waɗannan maganganu da aka ruwaito Abu Dauda ya akan ɗan shi Abubakar, sai suka ce maƙaryaci ne. To yanzu wannan magana kaga kuskure ce, ka fassara kuskure ne. Uba yakan zagi ɗan shi zagi na ɗabi'a. Haka Imamu Malik tsakanin shi da Muhammad ibn Ishaq mai littafin Sira da Magazi, yakan faɗi maganganu dangane da Imam Malik saboda sun yi zamani, hassada takan shiga tsakani. Galibi idan aka ce an yi zamani ɗaya, galibi a gari guda, sai ka ga shaidan ya gaza barin malaman su zauna lafiya, wannan ya harbi wannan, wannan ya harbi wannan, sai waɗanda Allah ya kiyaye. Sai yakan faɗi maganganu akan Imam Malik, yana cewa hatuni ilmal maula ubayyinu lakum bujrahu wa fujrahu. Ce ina bebayin nan, wai Imam Malik yake cewa bebayi, wai tsohon bawa mai iyayen shi bayi ne. Yana amfani da wata kalma ne da ake cewa Imam Malik Attaimi al-maula. To Imam Malik Taym da ake danganta shi zuwa gare su, ai ba wala'i din ba wala'u itikin ba ne, wala'u hilf ne. Imam Malik iyayen shi, asalin kakannin shi mutanen ƙasar Yaman ne. To lokacin da suka iso Madina sai suka kulla abota da mutanen ainihin kabilar Banu Tamim. To shi yasa in aka zo sai a ce Imam Malik At-Taimi, to sai a ce al-maula, to maulat tamimiyina, Imam Malik maula ne gare su. To wani irin wala'i din? To kaga kalmar kurma ce, ma'ana tana iya zama bararren bawa, tana iya zama abokin arziki, tana iya zama wanda ka musuluntar da shi. To shi Ibn Ishaqa sai ya ɗauki mai ma'anar bawan sai yake zagin Imam Malik da ita, sai ce ka Allah ku gaya mani yau bararren nan, bawan nan, bai bayin nan, yau na karatu ya ku gaya min in gaya muku daidan shi da shirman shi. Ubayyin lakum bujrahu wa fujrahu. Wata rana Imamu Malik sai ran shi ya ɓaci game da maganganun da Ibn Ishaq yake, sai ce zaka dajjalun min dajajila, wannan Shaidani ne cikin shaidanu, ka ta fara maƙaryaci kuma har ma kwa damu da shi. To yanzu kaga Imam Malik malami ne na jarh wa ta'dil, wato irin su in suka yi magana a kanka, in ta gari ce ka haye, idan ta banza ce ka kaɗe. To yanzu sai masu riwaya sai suka nakalci wannan kalma. Na gaji sai a ce Ibnu Ishaq kazzabahu Malikun, Imam Malik ya karyata, sai a ce a kawo kuskure. Don daga baya shi ma sai da ya je sai ya shirya ya tafi gidan Imam Malik. A ala gafata malam, eh, na ji ka faɗi kaza, ka gaya wa mutane faɗa muke, zagi na kawai kai, ba hukunci ba ne, zagi na kai, na ɓata maka rai ne. Imam Malik ya ce eh, zagi ne. Ibnu Ishaq ya duba jama'a, jama'a kun ji Imam ya ce zagi na yi, na yi laifi ne, ni ba maƙaryaci ba ne ko? Imam Malik ya ce eh, ce shi kenan. To yanzu kaga, yanzu in ka je ka fassara cewa ai Imamu Malik kazzaba Ibn Ishaq, to kaga kuskure ne. Sannan kuma su ɗin wani lokacin kuskure ka iya faruwa, domin akwai malaman da yake wasu da yawa sun yi zamani da waɗannan maƙaryata ne, sukan bi sukan ƙaryata su. Akwai kuma waɗanda bincike ne suke yi, kamar mutaakhiruna irin su al-Imam Zahabi, kamar su al-Imam Mizzi, kamar su Ibn Hajar da makamantan waɗannan. Su za su tattaro riwayoyin mai riwaya ne da maganganun da malamai suka yi, su zo suna duban waɗannan maganganu, sai su ga yanzu wacce magana ce wadda za a rinjaya a kanta. In ka karanta littafin Tahzibu Tahzib, sai ka ga Imamu Ibn Hajarin ya ruwaito maganganu da dama akan wani, wani ya ce mutumin kirki ne, wani ya ce mutumin banza ne, wani ya ce mai mantuwa ne, wani ya ce kaza. Waɗannan maganganun da Ibn Hajarin ya zo sai ya tace su a cikin littafin Taqrib, sai ka ji ya faɗi magana wadda ba nashi ra'ayin yake faɗi ba, a'a, yanzu yana cewa ne khulasatul qawl, idan an so a tace maganar to ga abin da za a faɗi. Shi yasa wasu da suka zo suka ainihin yi littafi suna neman su ainihin ci gyaran Ibn Hajar akan wannan matsala, malamai suka yi ca a kansu cewa a'a, ba daidai ba ne. Suka zo suna son su ce ai gaskiya saboda Allah hukunce-hukuncen da Ibn Hajarin ya yi a cikin littafin Taqribut Tahzib nashi ra'ayin ne ya faɗi, ba tace ra'ayoyin malamai ba. To sai malamai suka ce a gaskiya ba haka ba ne. Suka zo suka rubuta ainihin Tahriru Taqribut Tahzib. Wannan littafi ya sha suka wurin ainihin malamai, suka yi ta sukar littafin ba don komai ba saboda ainihin ire-iren maganganun da ainihin suke ƙoƙarin su nuna cewa maganganun da al'imamu Ibn Hajar yake faɗi a ciki nashi ra'ayin ne. To in nashi ra'ayin ne, kaga bai sha bamban da waɗancan ra'ayoyi da ke cikin littafin Tahzibu Tahzib ba. Sai aka ce a'a, gaskiyar lamari ba nashi ra'ayin ba ne, khulasa ce, sakamakon maganganun da wasu suka faɗi ne, shine sai ya dubi waɗanne ne daidai. Ya sa na kawo wannan? Idan ka buɗe littafin Tahzibu Tahzib ɗin nan, dangane da mutum ɗaya, sai ka ga wani malamin kamar Nasa'i sai ce fulani siqa, wani amintacce ne, a daidai lokacin da sai kuma ka ji wani malamin kamar Fallas, shi kuma sai ka ji ya ce da'ifun. Sai kuma ka ji wani malamin kamar Bukhari sai ce munkarul hadith. To yanzu kaga ya za a yi mutum ɗaya ya zama fiqa, amintacce, ya zama munkar, abin ƙi, ya kuma zama da'ifin ko kuma makamantan haka? To kaga dole ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen ɗayan abu biyu: ko dai bai tabbata zuwa ga malamin da aka danganta gare shi ba, don kuma ya kamata ka san wannan. Ma'ana an ce wane ya ce wane maƙaryaci ne, sai a bincika sai a ga ai magana bata tabbata ba. To kaga yanzu tunda bata tabbata daga gare shi ba, za ka ci gaba da danganta gare shi ba. An fahimta? Kenan yanzu wannan hukuncin da aka danganta gare shi ya zama kuskure, ko kuma ya tabbata ɗin abin da aka faɗin daidai ne. To amma kuma in ka zo cikin Ibn Hajar a cikin Taqribu, sai ka ga ba wannan magana ya zaɓa ba. A daidai lokacin da Nasa'i ya ce fiqa, Fallas ya ce munkar, shi kuma ainihin Ibn Hajar in ya zo ya tace maganganu, sai ka ji ya karkata ga maganar Fallas, sai ka ji ya ce munkarul hadith. Wancan maganar ta Nasa'i, a kaddara ta tabbata Nasa'i ya yi ta, ta zama me kenan? Ta zama kuskure akan wannan mai riwayar. Ina kawo mana wannan ne don in tabbatar mana da cewa ba a tsarkake su daga kuskure, suka iya kuskure, amma dai suna da adalci wajen magana. Amma kowa ya tabbatar da cewa ba su da son zuciya Saboda wai wane ya ɓata musu rai, saboda wane ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, saboda wane bai kaza ba, saboda kaza, saboda kaza. A'a, suna kalmomi ne na adalci. Shi yasa Allah ya tofa albarka a cikin waɗannan maganganun nasu. Duk duniyar ilimi ta gamsu da maganganun da suke faɗi a cikin littafan nasu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi. Allah ya ce haka muka sanya ku ko al'umma ce maɗaukakiya don ku zama masu shaidar mutane tun daga duniya har lahira. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, ko kuma Manzo Muhammad ya zama mai ainihin shaida a kanku. Allahu akbar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kwantarwa da musulmi hankali cewa wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ai ita alƙiblar da ka kasance a kanta watanni 16 ko 17, ba mu yi wannan ba illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, sai don jarabawa mu gane wane ne zai bi manzo, wane ne kuma zai ba da baya ya koma kafirci. Amma shi kanshi Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya san matsalar tana da nauyi. Ana Makka ana sallah, ina ake kallo? Ka'aba. Ana dawowa Madina sai cewa Annabi ya bar kallon Ka'aba ya juya ya fuskanci Baitul Maqdis. Hatta mu'mini masu raunin imani tambayoyi za su taso. Inda muke kallo da kuskure ne, yanzu ne daidai? To ina matsayin ibadarmu da muka yi a Makka? Domin sallah an shar'anta ta tun a Makka, tun daga sallar farilla jama'a, tun a Makka an shar'anta sallar farilla tun a Makka. Ina matsayin sallolin da muke tun a Makka, tun da yanzu an ce a daina kallon Ka'aba? Idan kuwa an ce daidai ce Ka'aba, to me yasa yanzu dawowar mu Madina kuma aka ce mu kalli alƙiblar Yahudawa? Ga Yahudawa mai su ne mana makirci, su ne musulunci bita da ƙulli. Don haka hatta masu rauni sai da suka raurawa dangane da ainihin wannan matsala. To shi yasa sai Allah ya ce wa in kanat la kabiratan illa ala allazina hada Allah. Amma fa al'amarin yana da nauyi, yana da wahalar ɗauka, sai dai waɗanda Allah ya shiryar da su bai da wahalar ɗauka. Me wannan ke nufi? A ranar farko da kai imani da manzancin manzon zamaninka, to tun daga wannan ranar fa ka ɗaure kanka game da duk abin da manzon ya faɗi, ba za ka yi shakka ba. Shi yasa ko ga Abubakar ne Siddiq, lokacin da gari ya waye a Makka aka ce ai abokin naka ya shararo ta, domin dai cewa wai daren jiya an ɗauke shi tun daga ɗakin shi an kai shi har birnin Kudus, wai har fataken mu ma ya gani. To shi ne muka ce mun san kai ka ce duk abin da ya faɗa ka amince, to shi ne muke so mu ji yau ma ka amince. Sai Abubakar ya ce ai na yarda shi manzon Allah ne. Yawwa, ka ga abin ishara, ai duk wanda ka yarda shi manzon Allah ne a ranar farko, to har abadan rayuwarka duk abin da ya faɗi ba za ka yi shakka ba. Wa in kanat la kabiratan illa ala allazina hada Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya dawo ya kwantar da hankalin dangi da 'yan uwa da abokan arziki da ke tambayar matsayin ibadar da suka yi da matsayin ibadar da 'yan uwansu suka yi waɗanda suka mutu. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, ai Allah madaukakin sarki bai yi haka don ya tozarta imanin ku ba. Inna Allah bin nasi lara'ufur rahim, domin Allah mai tausayi ne kuma Allah mai tausasawa ne da ainihin mutane. Allahu akbar. Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fi sama. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من عما يعملون.
To kafin nan tukuna, waccan aya da ta karkare da cewa inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, Allah mai matuƙar tausayi ne da tausasawa ga mutane. Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahmar shi, shi yasa ba za ka taɓa yin aiki Allah ya ɓata aikin ba. Idan ba ku manta ba, wannan ita ce mas'alar da muke kan tattaunawa cikin karatun Kitabul Iman a cikin Sahihu Muslim. Saboda tausayi da Allah yake wa halittun shi, hatta kafiri wanda ya kafirce wa Allah, yi wa Allah fito na fito, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzannin Allah, idan ya aiki nagari sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya rubuta. Ana nan ana dakon shi, idan ya tuba ya musulunta, sai Allah ya ba shi ladan wancan aiki da ya a da. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan ya sa dattijo Hisamu ɗan Hakimu ɗan Hizam, wani dattijo cikin sahabbai, ya zo ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah, ayyukan alheri da nake yi a lokacin ina kafiri, ga ni ba musulmi ba, ina maguzanci, ina sadaka, ina yanta bayi. Ya ce na taɓa ɗiban raƙuma 100, na yi musu labtu na abinci, na je da raƙuman da abincin duk na sadaukar, talakawa sun ci, kuma na yi haka ne da nufin ibada. Sannan na dubi bayi 100 na yanta. Yanzu wannan aiki ya tafi a tutar babu, gashi na musulunta. Sai manzo Allah ya ce aslamta ala ma aslafta min khairin. Duk alherin nan da kake yi, to ka musulunta, Allah ya tabbatar maka da shi. Madalla. Sai Hakimu dan Hizamu ya ce to tunda haka ne bari in ci gaba. Sai ya sake labtawa raƙuma 100 abinci, ya sake ɗiban bayi guda 100 ya je ‘yantar da su, kuma ya raba talakawa abinci. Wannan yana daga cikin rahama Allah, yana daga cikin adalcin Allah, wanda al'adlu na daga cikin sunayen Allah. Kafiri ne fa yayi wa Allah fito na fito, amma kuma Allah yana duban to amma wancan abin yayi da nufin ibada ne. Amma kuma Allah yana da sharaɗin karɓan ibada sai ga wanda ya imani da shi. Sai Allah ya ce a rubuta, a yi documenting, a adana. Allah yana nan yana duban shi, in ya karkato zuciyar shi ya karɓi addinin Allah, sai kuma Allah ya ce mishi to ga wani alheri da ka taɓa yi, mewa ma ka manta. Malamai suka ce duk wannan yana bayyana maka ma'anoni na ire-iren waɗannan ayoyi waɗanda suke nuna maka rahmaniya ta Allah. Na daga cikin katafariyar rahama Allah samar da kayayyakin masarufi a wannan duniya ala haddin sawa, da mumini da kafiri dukkaninsu suna rayuwa a wannan duniya. Babu wata kwarkwata ko wani kyankyaso ko wani fiti-fiti da Allah yake makala wa kafiri ya dame shi saboda shi kafiri ne. Babu wani kuɗin cizo da zai shiga kunnen shi ko kuma wani ƙuda da zai shiga cikin kwanyar kanshi yana fitinar shi saboda shi kafiri ne. Yadda Allah yake azurta mumini, haka Allah yakan azurta kafiri. Kaga wannan duk yana nuna maka rahama ne ta Allah, amma kuma ta ɓangaren ka kai mumini, don ka ƙara fahimta cewa duniyar ba ta kai komai a wurin Allah ba, domin ba ta kai darajar fiffiken sauro kamar yadda ya zo cikin hadisi ba, kafiri bai samu makwarwar ruwa guda ya sha ba. Kenan kai ma mumini kar ta tsone maka ido. Allahu akbar. Wannan aya, hadisi ya zo sahihi cikin Sahihul Bukhari da Muslim wanda ya fassara ta. Wannan hadisi na cewa ra'a anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a imra'atan min as-sabi. An je yaƙi ne jama'a, aka kamo kafirai maza da mata, sai Annabi ya sa aka tara su. Sai manzo Allah ya ga wata mata kamanniya, kad furriqa bainaha wa baina waladiha. An fisge ɗanta ɗan ƙarami, an fisge shi, an jefa shi wani wuri, ita kuma an yi watsi da ita a wuri daban. Faja'alat kullama wajadat sabiyan min as-sabi, sai ta rinka yawo cikin ainihin waɗannan kamammu. Duk inda ta ga yaro, akhadhatu, sai ta kama yaron, fa alsaqathu bi sadriha, sai ta rungume shi, tana ɗaukar cewa ɗanta ne. Wa hiya taduru ala waladiha, tana ta neman ɗanta. Falamma wajadathu, Yayin da ta samu nata yaron, dammathu ilaiha, sai ta rungumi yaron. Allahu akbar. Wa alqamathu thadiyaha, sai ta miƙa mishi nono. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanda take wannan guje-guje da kai da komawa, ashe manzon Allah yana ganin ta, sahabbai suna ganin ta. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: "Atarawna hadhihi tarihatan waladaha fi nar?" Jama'a, kun ga matan yadda ta sha wahala ta gano ɗanta, kun ga yadda take tausayawa ɗan, saboda tausayin ɗanta ne da ta ga ɗa sai ta rungume shi, sai ta duba ta ga ba nata ba ne sai ta ajiye. Yanzu tana ganin nata, matakin farko sai ta ɗauki nono sai ta sa mishi a baki. Manzo Allah ya ce, kuna jin za ta iya saka ɗan nan nata a wuta? Wa hiya taqdiru ala an la tatrahahu, tana da ikon kar ta saka ɗan a wuta, za ta saka shi? Qalu la ya Rasulullah. Sahabbai suka ce ba zai yi ba manzo Allah. Uwa tana da ikon ta ƙetarar da ɗanta daga wuta kuma ta saka shi? Ba zai yi ta saka shi ba. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa wallah, na rantse da Allah, lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Wallahi Allah ya fi jin tausayin bayin shi fiye da tausayin da wannan mata take wa ɗanta. Kenan in ka ga Allah ya saka kafiri a wuta ko, ba haka Allah ya so ba, sai dai haka Allah ya nufa. Kaji kuma an shiga aƙida. So daban, nufi daban. Allah Maɗaukakin sarki mai rahama ne, don haka Allah baya son azaba, Allah baya son ƙeta, Allah baya son mugunta. Amma kuma a cikin ƙaddarar shi ta fil azal ya ƙaddar wasu za su shiga wuta. A ƙarƙashin haka ba Allah yana murna ba ne in ka kafirce, ba farin ciki Allah yake in aka samu ɗan bid'a ba, in aka samu fasiki ya yi zina ko ya sha giya ko ya kisan kai, ba murna Allah yake yana jin daɗi yawa an saba mai shi kuma zai yi azaba ba ko ɗaya, saboda Allah ba mugu ba ne, Allah al'adlu ne, Allah mai adalci. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ba a kan ya so ba zai saka wani a wuta, sai dai akan ƙaddara Allah ta bi ta kan wani. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin sarki duk yadda zai yi ya kawar da kafiri daga shiga wuta, sai da Allah ya haka tun a nan duniya. Aka turo manzo ya zo wa'azi da safe, ya yi da rana, ya yi da yamma, ya shiga, ya fita, ya faɗi, ya tashi, saboda dai Allah ya tabbatar da cewa ka fahimta, ka bi, baka kafirce ba. Idan kun fahimci wannan, wannan yana nuna tsananin rahama ta Allah madaukakin sarki. Yau domin in ba don rahama Allah ba, inda ya yi bayin shi gaba ɗaya, don me zai turo wani wanda zai zama mai faɗakar da su? Ba kawai sai basu su gama fagamne su, an gama kiyama ya ɗibi waɗannan da ya so ya zuba a aljanna, waɗannan kuma da bai so su ba ya zuba su a wuta. Amma Allah yana son bayin shi gaba ɗaya, Allah yana jin tausayin bayin shi gaba ɗaya, sai dai kuma domin hikimar Allah ta tabbata sai Allah ya kafirai kuma ya kaddara musu kafirci babu makawa. Amma duk da haka, don ya yanke hanzari a kansu, sai da ya turo bayi suka rinka musu sharhin cewa kaza ba kyau, don ya zama Allah yana da gamsasshiyar hujja azabtar da su. Don haka Allah rahimu ne. Na daga cikin wannan rahmaniya ta Allah Maɗaukakin sarki, bayan ya turo manzannin duniya fa, haka a ranar alkiyama kuma zai tura ire-iren waɗannan manzanni su shiga cikin gidan wuta. Domin me? Domin su lalubo waɗanda rahama Allah ta kai gare su a halin suna cikin gidan wuta. Saboda me? Saboda ba su siffantu da siffa ta kafirci ba. Da waɗannan misalai za ka gane a duk duniya babu laifi mai girman kafirci a wurin Allah. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana murna da kafiri idan ya tuba daga kafirci Ya yi imani da shi fiye da ɗayan ku da dabbar shi ta suɓuce mishi tana ɗauke da guzurin shi da abincin shi. Ya neme ta kaf ya rasa, ya kwanta gindin bishiya yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi saboda yunwa da galabaita da fidda tsammani. Ya buɗe idon shi sai ya ga ainihin dabba a tsaye kuma duk kayan abincin na kai. Da ya kai mata cafka saboda murna sai ya ce, "Allah, na gode maka, kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka." Sai manzo Allah ya ce, ku dubi mutumin nan, saboda farin ciki ya yi kuskure ya mai da Allah bawan shi, shi kuma ya mai da kanshi ubangijin Allah saboda farin ciki. Sai manzo Allah ya ce, amma Allah ya fi wannan mutumin farin ciki idan bawa ya zo ya tuba. Duk kafircin da kai wa Allah, duk fasikanci, duk bid'a, duk sharri, duk makirci da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan makircinka ya wuce Abu Sufyana, idan makircinka ya wuce Amr bin al-As, idan makircinki ya wuce Hindu, amma in ka zo musulunta, manzon Allah ya yafe maka, Allah ya karɓe ka. Hindu bayan ta yi makirci, ta yi makirci, ƙarshen makirci kat, ita ta ɗauki nauyin wanda ya kashe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wan mahaifi ƙwaya ɗaya tilo, wanda shi kaɗai ya musulunta a lokacin, shine Hamza. Manzon Allah yana ji da shi, sadauki ne. Amma ranar da ta zo karɓar musulunci, manzo Allah ya ce a ce mata ta matso mu gaisa, mu yi ido da ido. Sai ta ce a je a ce manzon Allah ya yafe mata. Za ta karɓi musuluncin daga nesa, amma ba za ta iya haɗo ido da shi ba don ta yi mishi laifi. Manzo Allah ya ce ai ya wuce. Amma kar ka manta, da aka kashe Hamza, sai da manzo Allah ya ce wallahi sai na kar mutum 70 madadin Hamza. Sai Allah ya ce a'a, wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. An zalunce ku, in ba za ku iya yafewa ba, to ku rama iya zaluncin da aka yi muku. Ha? Wa in sabaru, wa la in sabartum fa huwa khairun lisabirin. Da za ku yi haƙuri ku da shi ne zai fi alheri ga duk wani mai haƙuri. Saboda haka jama'a, ku dubi misalin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan nan tana ɗauke da ɗa tana ba shi nono. Manzo Allah ya ce kuna jin yadda take son ɗan nan, take jin tausayin shi, za ta iya jefa shi a wutan matuƙar akwai yadda za ta kauce. To haka Allah Maɗaukakin sarki duk yadda zai ya kawar da kai kada ka shiga wuta. Ƙarshe Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam ya ce matsayina da ku kamar mutum ne ya kunna wuta yana jin sanyi domin ya ji ɗumi, amma sai ƙwari sai suka yi ta ganin haske, su haske ya kawo su, amma garin ganin haske kuma sai suka yi ta afkawa wuta. Shi kuma mutumin bai kunna wutar don ya ƙona ƙwarin ba, sai ya rinka ture su. Ya ce to matsayina da ku kenan, kuna tsalle ba ku shiga wuta, na riƙe kwana ku ina jan ku, kuna sai kun shiga ina riƙewa, ba za ku shiga ba. Allah ya ce amma duk da haka in kun shiga ba zan haƙura ba. Wata rana manzon Allah sai ya fashe da kuka, kuka riris, kuka riris. Allah ya aiko mala'ika Jibril, haba, kana da Allah kuma kake irin wannan kuka na marashi? Ya ce ka gaya wa Allah Maɗaukakin sarki me yasa ba zan yi kuka ba, a halin Allah ya bani labarin cewa wata cikin al'umma ta za ta shiga cikin wuta. Mala'ika Jibril zo gaya wa Allah, sai Allah ya saukar wa annabi, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ka yi haƙuri, za a je lahira za ka gani Allah zai baka dama, damar da sai ta faranta maka rai. Ba wai Allah zai ware wane da wane za a ce shiga cikin wutar, duk ina ka ina ka je ka kwaso su. Me yafi falala fiye da wannan? Ba fa za a tara a ce to waɗannan sun yi, ka ce eh to madalla na gode, a'a, shiga da kanka ka ɗibo su. Sahabbai suka ce in ka shiga ba ka gane su? Ya ce da alamomin sujuda. Wuta ba ta cin duk wanda ya bauta wa Allah ta hanyar sujuda. Ina son ku dubi wannan kalma da sai da manzon Allah ya rantsuwa Ya nannaga, ya jaddadawa, ya ce fa wallah, na rantse da Allah, lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Kuna ganin wannan mata tana jin tausayin ɗanta? Eh, tana son ɗanta. Sai manzo Allah ya ce na rantse da Allah, Allah ya fi wannan matar jin tausayin bayin shi. Tana jin tausayin ɗanta, Allah kuma yana jin tausayin bayin shi. Shi yasa ka dubi idan ruwan sama ya zo, gonar kafiri da gonar musulmi ta sha. Idan Allah ya tashi raba arziki, muƙami, lafiya, ‘ya'ya da duk wata baiwa, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ainihin raba, sai kowa ya samu. Har ma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da jaraba wani lokacin sai zama mumini ya rasa, kafiri kuma sai ya samu. Suratu Zukhruf cewa take ba dan ma kada musulmi ko muminai su kafirce ba, la ja'alna liman yakfuru birrahmani buyutan li buyutihim suqufan. Ba kafirai sun samu ainihin gidaje gidaje na zinari, gidaje na azurfa. Ba duk kafiri sai ya samu komi nashi ya fi na musulmi. To amma wani musulmi zai ce kai, muna bauta Allah amma kuma gaskiya Allah ya mu da talauci, ka ba daidai muke ba. Sai Allah ya ce to don haka wani lokacin sai dan yi balance, sai dan daidaita. Wannan aya da malam ya karanto mana, Allah yake cewa annabi qad nara taqalluba wajhika fis sama, hakika mun ga juyawar fuskarka a sama. Wannan ya faru ne daidai lokacin da watanni 16 ɗin nan suke haɗuwa, lokacin da annabi ya fara jin tsegumi da gulmar maki, don kasancewa ko annabi tsegumi yana damun shi, gulma tana damun shi, sai dai Allah yana ba shi ƙarfin halin da wani bayi da su. Me yasa gulma take damun shi? Saboda ɗan adam ne, saboda mutum ne. Ma jaza alal mithli fa ja'izun alal mumathil. Annabawa suna jin yunwa, sukan ji kishirwa, sukan ji bacci, sukan ji gajiya. Annabawa suna mutuwa, salawatullahi wa salamu alaihi. Duk waɗannan taba'a insaniya, tabi'u ne na ɗan adam. A ƙarƙashin haka idan aka samu ɓacin rai ya kai ma annabi sallallahu alaihi wasallama, yakan damu, yunwa takan dame shi, bacci yakan dame shi, yakan gaji, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wannan irin tsegumi da suke cewa ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha, idan akan gaskiya suke dan me suka bar alqiblar? Idan waccan din ita ce daidai, dan me suka bar ta? Idan wannan ita ce gaskiya, to waccan kuma fa? Sai annabi ya fara damuwa. To in ya tashi sallah a cikin waɗannan watanni 16 ko 17, zai fuskanci Baitul Maqdis din yana sallah da gangar jikin shi da komai, amma fuskar tashi sai ya ɗaga ta sama yana kai kuka ga Allah cewa Allah, ga ni na bi umarninka, ban saba maka ba, amma ka share min hawaye, tare da cewa aikin Allah ne ya sa shi. Madadin ya zargi ga Allah, to Allah kuma ka sa ni ga abin da kuma zai hana abu addininka? A'a, sai ya bi umarni, ya bi umarni, amma kuma yana ɗaga fuskar shi a sama yana kai kukan shi ga Allah madaukakin sarki. Fitra insaniya ta tabbatar da cewa duk inda mutum yake, inda yana nan a tunani na mutum, musulmi ne ko kafiri, yaro ne ko babba, matuƙar yana nan a mutum ya haɗa hankalin shi, to ya yarda cewa Allah a sama yake. Da haka za ga ko kafiri ya tashi dangwala dangwala sai haka samu daidai ko kurma, inda za a magana Allah sama yake nunawa. Haka haka abin yake. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam na inda Allah ya ce fuskanta yana fuskanta, ita ce Baitul Maqdis, amma kuma ya tashi sai ya daga kai yana kallon sama. Allah ya ce mishi qad nara taqalluba wajhika fi sama, mun ga juyawa fuskarka a sama. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu mai da kai alƙiblar da kake so. Allahu akbar, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan uslubi akwai nuna ƙauna da soyayya da share hawaye.
Nan take Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, na ga matsalarka. Madadin a ce shikenan fayil ɗinka zai zauna a gaban mu za mu bincika, kai dai ka ci gaba da addu'a, ci gaba da addu'a. Sai Allah ya ce, qad nara taqalluba wajhika fi sama. Haƙiƙa na ga juyawar fuskarka a sama. Domin wannan nunin ba nunin ce asali ta jam'i ba, tare da cewa mu ma Hausawa muna da ita. Sai ka ji sarki mai martaba yana cewa lokacin da muka je gari kaza, amma shi yana ishara da mu ɗin nan ne. To Allah madaukakin sarki, walillahi masalul a'la, ɗaukaka baki ɗaya ga Allah take. In ka so, ko kaɗan ba kuskure ba ne in ka zo fassara wannan wuri da makamantan shi a cikin Alƙur'ani, in ka ce qad nara taqalluba wajhika fi sama, mun ga, ka kawo shi da wannan uslubin, ba kai kuskure ba, domin uslubi ne wanda yake sananne ne a harshen Larabci. Hausar da kake fassara ita ma sananniya ce, mutum guda yakan kira kanshi da sunan taro saboda nuna ƙasaita. Kaga kenan al'adar Balarabe ta yi daidai da al'adar Bahaushe a nan. Don kai fassara kalma da kalma ba kai kuskure ba. Ku karanta muqaddima ta sharh Mulhatul I'rab, wallafar al-Imam al-Allamatul Hariri, mulhar da sharhin duka nashi ne. Allah ya ce, haƙiƙa mun ga juyawar fuskarka a sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, don haka za mu mai da kai alƙiblar da kake so. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, nan take juwar da fuskarka ta fuskanci masallaci mai alfarma, wato garin Makka kenan. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ya ku musulmi, a duk inda kuke kuma ku sanya fuskokinku su zama daidai da inda masallaci mai alfarma yake. A inda Allah yake umarnin Annabi a matakin farko da cewa fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juwar da fuskarka daidai da masallaci mai alfarma, Allah ya amfani da shatara a nan ba don komai ba, don a nuna maka daga nesa ba zai iya yiwuwa keke da keke, abin da suke kira point to point, ya zama ka fuskanci Ka'aba ba. Don haka sai aka ce shatara, ai jihar. Misali, yanzu daga nan Zaria, idan kana so ka fuskanci inda Sokoto take, ina Zaria take da Sokoto? Kudu ko arewa, gabas ko yamma? Wato ina Sokoto take da Zaria, afwan? Arewa, arewa maso yamma. Na kenan yanzu in aka ce maka to ka fuskanci daidai masallacin Shehu, fuskantar masallacin Shehu keke da keke za ta yiwu? To sai ka tambaya, yanzu da nake a Zaria, ina ne masallacin Shehu yake? Sai a ce Sokoto. Ina Sokoto take da Zaria? Maka ce maka arewa, to kawai fuskanci arewa. Yana daga cikin tatallu, wato zurfafawa da zaƙewa da ƙetare haddi da ainihin wasu suka yi fatawa, daga ciki hadda fuqaha'u, cewa idan ka gano inda alƙibla take a nan, misali Afirka ta Yamma ko Najeriya ko makamantan, to sai ka ɗan karkata dama kaɗan. Me yasa? Wai saboda yadda suke cewa garin Makka ba gabas ne yake da ainihin Najeriya kai tsaye ba, gabas ce amma maso kudu kaɗan. Wannan rikicin ya taso muna jami'a da daɗewa jama'a, aka yi ta rikici a masallacin Jami'ar Bayero. 'Yan Masjidul Umma suka zo za su gina masallaci, aka yi ta rikici. Kuma suka zo za su gina, suka fara, waɗannan su su rusa, ruwa waye su zo su ci gaba, waɗannan su rusa. Ma'ana ga inda gabas take, sai wani ya ce eh to amma a haka ɗin to a ɗan kauce kaɗan dama. Haka suka daɗe suna wannan fatawar. Wannan fatawar ba ta da asali jama'a, saboda Allah cewa yake shatara. Daga Najeriya ina ne Makka take? Gabas. To shikenan, kalli gabas kawai. Duk inda ya gaskatu ga sunan gabas, to ka kalla, iyakacinta kenan.
Inda ya amshi sunan gabas, to kawai ka kalla. Wannan kallo ko ina kake a Najeriya, da wanda yake a Sokoto, da wanda yake a Katsina, da wanda yake a Gombe, da wanda yake a Lagos, da wanda yake a Maiduguri, duka ina za su kalla? Za su kalli gabas. Don haka duk abin da ya amshi sunan gabas kawai sai ka kalla. Shi ne ma'anar shafara. Za mu zo mu ƙara tattaunawa dangane da wasu ayoyi waɗanda insha Allah ta'ala a karatunmu na gaba kansu ne za mu tattauna, domin za a ga Allah ya yawaita magana akan wa aina ma kuntu wa haithu ma kuntu, daga inda kuka fito ga inda za ku daga. Shin menene yasa Allah ya ta maimaita waɗannan maganganu? Dan a nuna cewa kowaɗanne mutane Allah Maɗaukakin Sarki ya san da su. Idan ka dubi mutanen duniya kaf, alaƙar su dangane da fuskantar Ka'aba a sallah ko dukansu kaf nau'i uku ne. Nau'in farko shine wanda yake gashi ga Ka'aba yana kallanta. Nau'i na biyu wanda yake a cikin garin Makka amma baya kallon Ka'aba, kamar wanda yake Nakasa, ko wanda yake Hafayir, ko wanda yake Kunkariya ko Misfala. Duk waɗannan suna nan a cikin Makka dab da Ka'aba, amma ba sa ganinta saboda tsakani da ainihin Ka'aba akwai anguwanni ko anguwa tsakaninsu, ko akwai wasu gine-gine, ko kuma suna kwari ne Ka'aba tana tudu, ko suna tudu Ka'aba tana kwari. Kaji nau'in mutane na biyu kenan dangane da fuskantar Ka'aba a sallah. Nau'i na uku su ne waɗanda suka callara suka yi nesa, su ne waɗanda ba a garin Makka suke ba. To tun daga waɗanda ke kowane gari har zuwa garinku, iyakacin nau'ukan mutane kenan dangane da fuskantar Ka'aba. Ko dai gaka gata, to dole ka kalle ta kai tsaye, kuma duk inda ka kalla to daidai ne. Amma in ka sake ga ka gata ka bauɗe mata, to baka da sallah. Don haka aka hana ka sallah a samanta. Za mu zo mu tattauna wannan insha Allah. Domin lokacin da zaka hau saman Ka'aba, to ina kake kallo? Ina kake fuskanta? Yawa, to don haka aka hana ka. Na kan aka ce ga iya inda Ka'aba take nan, kamar yadda bencin nan yake ko teburin nan, to in ka tashi sallah daga nan kake, to ka inda za ka haka. An fahimta? Idan kana gabas da Ka'aba, ina za ka kalla? Yamma. Da haka wanda sahu ya tura shi daidai da inda rijiyar Zamzam take, to rijiyar Zamzam tana gaban Ka'aba, gabas da Ka'aba. To daga rijiyar Zamzam in ka tashi za ka yi sallah, ga ka ga Ka'abar, amma yamma za ka kalla. Wanda yake inda indararan Ka'aba yake, shi kuma yana dama da Ka'aba kenan, shine ina? Shine arewa da Ka'aba. Wanda yake arewa da Ka'aba shi kuma kudu zai kalla. Wanda yake daidai inda ainihin wato Hajar Aswad yake, to shi kuma in ya tashi zai kalli yamma ne maso ina? Maso arewa. Domin Hajar Aswad yana kan kwana. To tun da yana kan kwana ne, idan ka tashi kaga idan ka fuskanci yamma, to ka bar da Ka'aba, ka tura ta dama. An fahimta? Idan ka kalli arewa, ka tura Ka'aba, to ya za ka yi? Sai yanzu ya zama kai a haka za ka yi sallah. To yanzu wanda kuma yake ɓangaren kudu da Ka'aba, shi kuma ina zai kalla? Arewa. Wannan ya sa gaba ɗayan Ka'aba sai waɗanda ke jikinta kewaye ta suke yi. Kun ji nau'in mutane na farko kenan. To sai mutanen cikin garin Makka waɗanda suke Al'aziziyya ko Shimaliya ko Aziziyya Aljanubiya, ko waɗanda suke Nakasa, ko waɗanda suke Misfala, ko waɗanda ga nan duka a cikin garin Makka suke, amma ba sa ganin Ka'aba saboda tsakaninsu da Ka'aba ya zama wata anguwa ce. Menene hukuncinsu? Hukuncinsu shi ma shine fawalli waje haka shatara. Su ma ba su dubi daga nan inda muke ina za mu fuskanta. Na kaga mutumin da yake Misfala, Misfala to ba saiti ɗaya suke kallo ba, saboda Misfala kashi uku ce. Akwai Misfala Kunkariya, akwai Misfala ainihin Kudai, akwai Misfala Can wajen ainihin Hafayir. Anguwanni ne. Kai mutumin Zaria sai in ce maka Tudun Wada, Gyalle Su, Ƙofar Doka. Duk waɗannan yanki, tun da ba a shiga cikin garin Zaria ba, ba a shiga Sabon Gari ba, duk za ka iya kiran shi a Tudun Wada. Amma kaga suna da bambanci kowa inda ike. Wannan shi yasa hatta a Misfala za ka ga masallatan Misfala, daidai lokacin da za ga wannan ya kalli kaza, kana shiga wani ɓangaren na Misfala kuma sai ka ga ainihin ya koma kaza. Da ka tafi kuma Nuzha, sai kuma ka ga gaba ɗaya ma kai yaya ne, kuma daidai ne. Saboda mai shaɓara ne, ana neman ina ne inda Ka'aba take yanzu, wacce anguwa Ka'aba take, tunda ana cikin gari ɗaya. To aka fita daga garin kuma ba, sai a ce wanne gari Ka'aba take, to mu kuma wanne gari muke. Naka mutumin da yake Jiza, inda zai kalla idan ya tashi sallah zai sha bamban da inda mutumin Najar yake ta Riyadh, zai sha bamban da inda ɗan Unaiza zai kalla. Amma dukkan su garuruka ne kewaye da Makka zaka ce. Saboda haka ku kiyaye jama'a, dangane da sallah ba cewa aka sai ka yi saitin ina Ka'aba take ba, sai in kana gaban Ka'aba din. Amma in dai ka rabu da gaban Ka'aba ko, to shikenan jama'a. Yanzu kawai sai dai ka ce ina kake da Ka'aba, sai a ce ga anguwar, ko fuskanci nan. Ko kun gane jama'a? Shine Allah madaukakin sarki ke cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: "Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram", ka sanya fuskar ka daidai da masallaci mai alfarma. "Wa haythu ma kuntum". Abin da yasa a wannan lokacin Allah yake cewa Annabi "fawalli wajhaka shatara", saboda a Madina Annabi yake, ba a Makka ba ne. Don haka ba a ce mishi "fawalli wajhaka a al-masjid al-haram" ba, ba a ce fuskar ka ta kalli masa, sai aka ce inda, daidai da wurin da. To kenan yanzu kaga wannan dokar yadda ta zama daidai da Annabi ko haka ta daidai da dukkanmu da ke nesa da Ka'aba. Domin yadda Annabi yake nesa da Ka'aba, haka muke nesa da Ka'aba a yanzu, sai dai nisan ne kawai namu ya fi nashi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wa haythu ma kuntum. To sai Allah ya dawo kanmu mu dukkaninmu musulmi har duniya ta tashi, ya ce kuma musulmi duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatarahu, ku sanya fuskokinku daidai da ko kuma inda wannan masallaci mai alfarma yake. Wa innal ladhina utul kitaba, Allah madaukakin sarki ya ce ba dai Kiristoci da Yahudawa su ne suke tsegumi ba? To lallai su waɗannan Kiristoci da Yahudawa da aka baiwa littafi kafin ku suka koma suna tsegumi, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, sai sun san cewa wannan umarnin shine gaskiya daga Ubangijinku. Wato gaskiya ne daga Ubangijinku, ba ruɗani ba ne, ba son zuciya ba ce. Wama Allahu bi ghafilin amma ya'malun. Allah bai rabkana game da duk aikin da suke aikata ba, Allah yana sane. A cikin wata ƙira'a wadda in mun zo tattauna za mu tattauna, wama Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Ko kanku musulmi, Allah yana sane da abin da kuke, Allah bai rabkana ba. Sarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Kuma musulmi, a nan ne za mu saurara insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu karatu na gaba a gobe insha Allah ƙarfe 4:30 za a zo za a ci gaba da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am, da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.